Ina cikin wanda ya yi promoting harkar noma ta sigar fim.
Taurarin Himma.
Sunana Muhammad Sani Uba, wanda aka fi sani da Sani M Rasha.
Masha Allah, Sani M Rasha, ya aka yi ka tsinci kanka a harkar darekta?
To, ita harkar directing ni na samu kaina ne a sanadin karatu da na yi a kan harkar direct. Course ɗin da na yi akwai photography, akwai film production da kuma irin su news reporting da sauransu. To wannan topic ɗin na film production sai ya ban sha'awa. Saboda yadda aka nuna mana illar fim da kuma tasirinsa ga al'umma. To a nan gun sai na ji son fim ɗin ya shiga zuciyata.
A lokacin da ka tsinci kanka a harkar fim, shin wani ɓangare ka fara kalla na ganin cewar ya kamata ka yi fim a kansa?
A tarbiyya. Tarbiyya na fara kallo. Na fara tunanin bari in shirya fim akan wannan abun in wayar da kan mutane domin su waye cewa zagin 'ya'ya bai da amfani. Saboda haka sai na shirya wani fim da ake kira Mugun Baki. Ma'ana mugun bakin iyaye shi yake lalata 'ya'ya.
Akan 'ya'yansu. To ya kaga karɓuwar wannan fim na Mugun Baki ga al'umma?
Gaskiya fim ɗin ya karɓu ga al'umma sosai da sosai.
Bayan fim ɗin Mugun Baki, wanne ne ya kasance fim ɗinka na biyu?
Sai Guguwa.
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 Masha Allah.
Guguwa fim ne shi kuma da muka shirya shi da kusan duk manya-manyan jarumai da suka yi fice suna a yanzu a Kannywood da da can baya suna cikin wannan shiri na Guguwa.
Na'am. Fim ɗin Guguwa me ya kalla?
Shi kuma fim ɗin Guguwa abin da ya kalla zalunci na zumunci na 'yan uwa. Idan har za ka danna haƙƙin 'yan uwanka, to akwai guguwa da za ta taso wadda kai kanka ba za ka iya tare ta.
Kamar a wace shekarar ka fara shirya fina-finai?
Wannan lokacin da na fara shirya fim, wannan Mugun Bakin da nake gaya maka, na shirya shi ne a 1998. Yau shekara 20.
28. Na'am.
Lokacin na fara shirya fim.
Na'am, daga wace shekara ta 1998 zuwa wannan shekara da muke ciki na 2026, aƙalla fina-finan da kai za su kai kamar guda nawa?
To, 40 zuwa 40 da wani abu.
Na'am. Kamar ya mu'amalar darakta ya kamata ya kasance da 'yan wasa?
Mu'amalar darakta, a wani lokaci ana so darakta ya kasance mai haƙuri da kuma bin shawara abokan aiki. Su kuma mabiyansa da 'yan wasa su kasance mai biyayya a tare da shi.
Da wannan gidan rediyo namu ya ta'allaka ne akan harkokin da suka shafi noma da kiwo da kasuwancin amfanin gona. Shin a cikin fina-finanka da kake yi akwai wanda ya danganci harkar noma ko kiwo?
To, sai kika tuna min da wani fim nawa da ake kira Na'ura.
Na'ura.
Na'ura. Na yi shi shekarun baya. Fim ne wanda aka kashe kuɗi sosai. Tun a wannan lokacin an kashe kuɗi sosai. To a wannan fim ɗin Na'ura mun yi harkar noma. Ina cikin wanda ya yi promoting harkar noma ta sigar fim.
So Malam Muhammad, kana yin noma ne ko kuma kiwo?
Muna dai ɗan taɓa.
Na ɓangaren kiwon fa?
Ɓangaren kiwon ba dai ana ɗan taɓa amma ba sosai ba. Kaji ne ake ɗan kiwo, sai 'yar akuya haka da.
Masha Allah. So a ƙarshe wacce shawara za ka ba wa al'umma, musamman waɗanda suke kallon ka a Himma Rediyo?
To shawarar da zan ba su al'umma na farko, tunda al'ummomin suna da yawa, su dage su yi ƙoƙari wajen inganta sana'arsu ta noma da kiwo. Sannan wannan harka tamu ta fim, idan suna da 'ya'ya a ciki ko kuma suna da 'ya'ya da suke kallo, to su dinga kula da su akan me suke kallo. Domin fim yana canza tunanin mutum. To a sa ido akan abubuwan da suke. A da za ki ga akwai limit. Fim akwai wanda in baka shekara 18 ba, ba za ka kalla ba. In baka shekara kaza ba. Akwai lokacin da in ka mallaki hankalin kanka za ka iya tantance abu mai kyau da mara kyau.
Ke wani fata za ka yi wa Himma Rediyo?
So ina musu fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka wannan gida na Himma Rediyo. Allah kuma ya bunƙasa shi. Allah ya bada abin da ake nema.
Amin.
Kuma wannan abu da suke na tattaunawa da mutane da wayar da kan mutane, gaskiya al'umma suna jin daɗin sa sosai da sosai. Dan ni ma yanzu na shigo Himma Rediyo.
Taurarin.